Matar so ce, matar so ce, matar so ce, matar so ce, matar so.
Shigo, zo zo, zo, ke nake nema dama. Zo nan Aisha. Kina da hankali kuwa? Eh, kin san me kike yi? Abin da nake tambaya ki, wannan abin da na gani a cikin wayarki, kina da hankali kuwa? Da hankalinki?
Madan Allah ki yi haƙuri.
Kaman yaya in sharrin shedan? Dalla shashashar banza, makaryaciyar banza, makaryaciyar wofi, sharrin shedan. Shedan ne yasa ki kika aikata haka? Ki duba ki gani, ki duba ki gane wa idonki, ko idona ne ni yake bani ma'anar abin da nake gani ba daidai ba. Da hankalinki ko? Wato kin fi son duniya ta zage mu. Yanzu irin tarbiyyar da muka baki kenan ko? Al'umma suna ganin irin tarbiyyar da muka baki. Aisha, an kin fita abin da zaki aikata daban ko? Ki sa duniya ta zage mu. Ki ɓata mana tarbiyyar cikin gidan nan ko? Mutane su rinka kallon mu mutanen banza da wofi ko? Yanzu tsakaninki da Allah ki je ki zauna a wannan yanayin shigar. Namiji ya ɗauke ki hoto? Aisha, kin yi wa kanki adalci kenan?
Kuma insha Allah ba zan sake ba.
Ba laifinki ba ne, laifinmu ne. Da muka bar ki kike yawo da waya kike abin da kika ga dama. Idan kika rasa wayar gobe sai in ga da abin da zaki rinka yi har kina ɗora irin wayannan hotunan a kai. Da Allah tashi ki ba mutane waje sha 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 kawai. Wacce bata ba ki tafi ki bani waje ba? Waya ce ba zan ba da ita ba. Sai in ga abin da zaki. Kawai su dinga ɗauko mutane magana.
Kamata ya ce ki min godiya saboda irin wannan gagarumin aiki da na aikata miki. Na san kina nan kina ta dakon jiran Umar ya turo miki da saƙon bidiyon da ya ce da ƙarfe 9 na safe ko? Sai kuma kika ga akasin hakan. Sai ba ga tabbatuwar hakan ba, shi yasa kika kasance a cikin dako da jira.
To me yasa?
Saboda ina so na motsa jam'iyyata ne a gare shi. Sannan kuma ina so na san ƙarfin soyayyar da yake min. Idan na dakatar da shi, zai dakatu ko kuma zai aikata. Sai ne murna da farin ciki domin kuwa ya dagatu daga muradina.
Dana ɗauken banzan hannunki daga jikina, ke har kina da kalaman faɗa min, to daga ke har Faruk ɗin ba ku ice ni kallo ba. Ba kwa daga cikin mutane, mutum mutumi ma ya fi min kima a kanku.
Ke ban yi mamaki ba, kuma ban ga laifinki ba dan kin furta wa'annan kalmomin. Saboda kin san an ce wanda yake cikin shaƙa ta ƙarshen mutuwa komai ma zai iya faɗa. Kina yin surutu ne domin kin zo har wuya na mutuwa. Ban ga laifinki ba, babu abin da ba za ki faɗa ba. Amma kuma ina so ki sani, idan har kina so ki fita daga cikin wannan ƙangin da kike ciki, sai kin yi abu guda ɗaya. Sai kin sauke jijji da kai da izzarki, kin durƙusa a gwiwoyinki wa neman yafiya a gare ni.
Ya isa! Ke kin isa in durƙusa miki? To ko a mafarki ke gan durƙusha a gaban ki, ki gaggawa farkawa, sannan bayan kin farka sannan ki sadaka don neman tsari daga mummunan mafarkin da kika yi.
Shikenan, ki jira martani a gare ni.
Azzalumai suna ikon ci gaba da zaluncinsu, amma ba su da ikon hana Ubangiji ɗaukan fansa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya Umar, barka da hutawa.
Aisha, mun fito?
Eh. Ya Umar, dama zuwa ne kai mun wasiya.
An taɓa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan tambayar. Wani sabon annabi ya zo gaban annabi ya ce, ya Rasulullahi, ka mun wasiya.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa la tagadaf, kada kai fushi. Sai ya tashi ya tafi. Bayan an daɗe sai ya ƙara dawowa gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ƙara cewa ya Rasulullahi, kai mun wasiya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada kai fushi. Bayan ya tafi an daɗe, still sai ya ƙara dawowa na uku kenan. Ya Rasulullahi, kai mun wasiya. Sai manzon Allah ya ce la tagadaf, ma'ana kada kai fushi. To daga nan wannan sabon ya gane cewa lallai lallai yin fushi babbar illa ce ga mutane. Idan ka zama mara fushi to za ka samu dacewa, saboda fushi ba abu ba ne mai kyau.
Ya Umar, me zan yi Allah ya so ni? Sannan me zan yi mutanen duniya su ma su so ni?
Abin da zaki Allah ya so ki shine ki guji duniya. Abin da kuma zaki mutane su so ki, ki guji abin mutane. Idan kika guji abin mutane, mutane za su so ki. Ƙarin haske akan hakan shine abubuwan da al'umma suke yi akan duniya sabawa Allah, wannan abin shine zai sa Allah ya ƙi su. Duk wanda akan duniya zai bi duniya ko ya bi ruɗin duniya ko wani abu na duniya ya saba wa ubangijinsa, to Ubangiji zai ƙyale shi. Ina fatan kin gane. Saboda ita duniyar da take gani ba komai bace a wajen Ubangiji, ba ta kai daidai da ƙwayar zarra ba wajen Ubangiji. Inda mutanen duniya gabaki ɗaya za su bijire wa Ubangiji, Ubangiji ba zai ragu da komai ba. Haka in kowa na duniya zai bi Ubangiji, Ubangiji ba za a ƙara masa komai ba a cikin taskar kansa. Wa da wula sharika lahu. Su kuma mutane, in kina so su soki, kamar yadda na gaya maki, ki guji abin hannunsu. Roƙo, maula, ɗaukan masa abu, duk wayannan abubuwan sai kiga mutane sun soki. Wannan shine.
Na gode ya Umar.
Ba damuwa. Na zo gare ki ne domin in sanar da ki cewa na amince da buƙatar ki.
Don Allah da gaske kake?
Da gaske nake, amma fa akwai bisa sharaɗin dalili guda ɗaya in kin yarda.
Faɗi duk wata alfarma ce zan yi maka tunda ka karɓi soyayyata, amma ban da buƙatar rabuwa.
Ina so ki sanar da ni wace irin hanya kika bi kika raba soyayya ta da budurwata Rahama.
Tun lokacin da ta nuna min kai a matsayin saurayinta, na kasa samun farin ciki da walwala. Haka ne yasa na kirawo ƙawata a waya ta magana. Ba zan manta ba, akwai wata rana. Hello ƙawata, tun ɗazu kin zaunar da ni, ke nake jira fa.
Wallahi ba zan samu damar zuwa ba.
Dama dalilin haɗuwar ne, bari na gaya miki. Wallahi ban san lokacin da zuciyata ta kamu da soyayyar Umar ba. Soyayyar da ba zan iya jure rashinsa a rayuwata ba. Sai dai ba zan iya mallakar shi ba.
Me yasa?
Shi ɗin saurayin ƙawata ne, kuma a dalilinta na san shi.
Wai kina nufin Rahama?
Zan iya cewa Rahama tana son Umar fiye da yadda nake son sa.
To yanzu me kike buƙata?
Samuwar soyayyar Umar, duk da na san hakan ba mai yiwuwa ba ne.
To zan iya taimaka miki.
Wai kina nufin akwai wata hanya da za su iya rabuwa da junansu, ni kuma na same shi?
Idan ban manta ba birthday ɗinki ya kusa. Domin na ga har kin fara shirye-shirye.
Haka ne.
To za mu yi amfani da wannan damar mu sanya musu ƙwaya a cikin abin shansu. Daga nan mu kuma kin ga sai mu haɗa su tare da musu hotuna.
To menene hikima da alfanun haka?
Mahaifin Rahama malamin addini ne cikakke, za mu yi yadda za mu yi hotuna su je gare sa.
Shegiya ƙawata, kuma wallahi haka ne. Ka ji dalilin da ya sa abin da ya faru da ku ya faru da ku.
What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu saboda son zuciyarki kika shiga kika raba masoya, kika yi zalunci. To ki sani wannan abin da kika yi zalunci ne. Kuma Ubangiji baya taɓa haƙƙin wani akan ku. Saboda haka ki je ki nemi gafararta. Domin wannan abin da kika aikata Kin aikata haramci, kin aikata zalunci. Dama kuma Hausawa sun ce dukkanin mai gina ramin mugunta ya gina shi ƙarami. To ki sani wannan abin ba zai taɓa gogewa a zuciyata ba, kuma ba zan taɓa yafe miki ba. Allah ya isa tsakanina da ki. Sannan ki je ki nemi gafararta. Ni ba zan yafe miki ba, kuma ita ma ba lallai ba ne ta yafe miki wannan abin da kuka aikata mana. Sai Allah ya saka mana.
Aisha.
Na'am Umma.
Ban fahimce ki ba.
Umma, daman so nake ki sa baki game da kuɗin da nake so in tambayi Abba.
Amma yanzu kina son kuɗi a wajen dadinki kuma kike so in sa baki?
Eh Umma.
Ai ke har in kika tambayi dadinki cewa ya baki kuɗi bai baki ba, to gani nake babu wanda ya isa kuma ya sa shi ya baki wannan kuɗin.
Umma, kuɗin suna da yawa shi yasa.
Ni ban tambaye ki cewa nawa ne kuɗin ba, kuma ban tambaye ki cewa me zaki da kuɗin ba. Amma dai ni bai kamata ki sa ni a cikin wannan maganar ba.
Umma, to ai ina ganin kamar in kika sa baki zai fi responding.
To gwara ki nemo mafitarki da kanki, dan ni ba zan iya ba.
Umma, dan Allah.
Kamar ya dan Allah? Dan Allah ki daina roƙona da cewa dan Allah. Ki nemo mafita da kanki, ba zan iya ba.
Matar so, matar so, matar so, matar so, matar so, matar so, matar so.
Yanzu saboda son zuciyarki kika shiga kika raba masoya, kika yi zalunci. To ki sani wannan abin da kika yi zalunci ne. Kuma Ubangiji baya taɓa yaƙi haƙƙin wani akan wani. Saboda haka ki je ki nemi gafararta. Domin wannan abin da kika aikata, kin aikata haramci, kin aikata zalunci. Dama kuma Hausawa sun ce dukkanin mai gina ramin mugunta ya gina shi ƙarami.
Ai gwanda dai in fita tun yanzu gaskiya.
A to, ya dai fi.
A'a, uwa ta yaya?
Daddy, dama ina son magana da kai.
Ina son magana da uwata. To matso kenan.
To ina magana tafiya ofis, kai da kace kana sauri ana jiran ka.
A to wani magana ofis kuma? Yata tana son ta yi magana da ni. Wani magana kuma ofis? Su ma wanda zan je na tara a ofis ɗin suke jira na. Idan iyayensu suka ce suna son magana da su, sai sun haƙura sun fara gama da iyayensu kafin su zo ofis guri. Ha? Wata. Gaya min menene? Ina jin ki, wace magana za mu yi?
Daddy, dama wasu 'yan kuɗi nake so a wurinka.
To kuɗi kike so har nawa?
Kamar 2 million haka.
Miliyan 2?
Miliyan 2.
Eh Daddy.
To me zaki da 2 miliyan?
Daman ƙawar mu ce za ta yi birthday. To shine ƙawayen mu duk sun shirya za a yi facaka. Ni ma ina so in yi.
Facaka?
Ke ma facaka zaki har da naira miliyan 2.
Daddy, ko sun yi kaɗan ne? Ka ƙara min 1 million, kaga zai zama 3 million.
To, an gamu, an zo wajen ai.
Faruk, menene dalilin da yasa ka nemi haɗuwar mu bayan babu wata alaƙa da ta rage tsakaninmu yanzu? Ni ina ganin alaƙar da ta rage tsakaninmu yanzu daidai take da alaƙar da ke tsakanin ɓera da mage.
To ai Aisha, in gaya miki, alaƙar mu da ni da ke tana nan kamar da ta saba. Kawai dai matsalar ta sako daga jirgin sama ne ta dawo jirgin ƙasa. Na kira ki ne don tunatar miki cewar yau kwana ɗaya da yini ɗaya kenan. Wato ina nufin saura kwana ɗaya da saura kwana ɗaya kwanaki 3 su cika. Alƙawari na da ni da ke.
Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri, na roƙe ka. Dan Allah ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa maka, dan Allah.
Jimana jimana da Allah Aisha. Ni da a ce ina da sauran wani imani ko kuma a ina sanin irin wai in ji abin in gane cewa abu bai kamata ba. Da duk hakan ba za ta faru ba.
Ba zan zo ina takura miki in ce ki ban kaza ki ban kaza ba. Kin gane? Sannan kuma kin san wa zan fara tura bidiyon nan kafin social media? Mahaifinki zan fara turawa. Idan na tura mahaifinki sannan sai in zo in biyo sai social media ɗaya bayan ɗaya in yi post ɗin wannan bidiyon. Idan har kin kasa cika alƙawari kenan. So idan kunne ya ji jiki ya tsira.
Ke ce matar so abar san kowa, mai halin kirki abar aikewa.
Da wannan zaman da kika zaɓa ki zo ki zauna a nan gurin ki ta kuka, me zai hana ki tashi ki je ki kwanta?
Ba na tunanin damuwar da take damuna za ta bari in samu bacci ko kuma in daina kukan da nake yi.
Na san dukkan abin da zai hana ki bacci, to ba ƙaramin abu ba ne ba. Amma bakin ciki na guda ɗaya ne, idan za mu kwana da ni da ke a nan ina tambaye ki, ba za ki taɓa gaya min damuwarki ba. Ban sani ba ko dan matsayina bai kai ba ne a gurinki.
Ba wai matsayinki ne bai kai ba. Kawai dai na san baki da maganin damuwata. Da kina da shi da na faɗa miki. Amma asirina yana gab da tonuwa. Kuma menene zaki ci?
Ke ce matar so abar san kowa, mai halin kirki abar aikewa.
Ummi, gaskiya na ji daɗin abin da kika yi min nan da kika sa Daddy ya bani kuɗin nan. Ki ga fa ni akan kuɗin har mari na yayi. Amma ke kuma kai tsaye kina cewa ya bani ya bani. Amma dan Allah me yasa ya bani ɗin?
Kar ki damu, duk abin da na yi, na yi ne saboda ki, saboda ki samu ki fita daga halin da kike ciki. Batun kuma tambaya ta dalilin da ya sa, wannan sirri ne tsakanina ni da shi, ba dole ba ne sai kin ji. Kawai dai tunda dai ya baki, kin ga ai komai ya wuce yanzu.
Haka ne. Shikenan, na gode.
Ba damuwa, haka ake so dama.
Kin san wane irin ganganci kike son aikatawa kuwa, Nafisa? Wane irin ɗanyen hukunci kike son yankewa sai da aski ya zo gaban goshi tukunna zai fara yi miki zafi?
Aziza kenan. Soyayyar wanda kake gani a cikin idanunsa ita ce soyayya mai gani mai idanu. Haka zalika soyayyar da bata cikin zuciyarsa. Wannan ba soyayya ba ce, sunanta mahaukaciyar soyayya. Kin ga ko samsam babu ita ko da kuwa an yi aure ne.
Ban fahimta ba, kawai ki min dalla dalla.
Ya tabbatar min da cewa zai aure ni, amma babu soyayya ta daidai da ƙwayar zarra a cikin zuciyarsa.
So what? Ina ruwanki? Haka fa muke buƙata, ke dai ba burin ki ki same shi ba. Ai buƙatar maji haji sallah, don haka ni a gani na ba abin da ya dame ki.
Ba sallah ba ce aikin haji kaɗai. Aikin haji idan baka yi ƙa'idojinsa ba to aikin hajjinka ba su karɓi ba. Don haka ko da kuwa ka yi sallan to sallanka ba ta karɓi ba.
Ina dai shi Allah na kowa ne, ba na mutum ɗaya ba. To don haka ke ma sai ki je ki roƙe shi. Ni a ciki kin ga ni kawai yanzu me kike so a yi?
Ni fa gani nake anya ko zan mallaki a cikin zuciyata har mu yi aure?
Tun da fa ina tsaye kai nake jira, sai ce mun kake ga kanan ga kanan. Ni kaɗai ce ma da wa zan zo. Please, kaga ka hanzarta zuwa.
Hajiya Aisha. Ki haƙuri na barki kina ta jira, kin ji ko?
Bana buƙatar ban haƙurinka. Karɓi kuɗinka. Ban wayarka in goge bidiyon.
Money don come kenan. Kuɗi ya zo.
Bidiyo dama dole za a baki waya ki goge mana. Bismillah.
Cire password ɗin.
Bismillah.
In ba wayar ka ni zan
Jimana, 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 haba. Ai kya tsaya mu yi ban kwana ni da ke, bai kamata a ce mun raba haka ba. Baran baran ba mutunci. Yanzu kenan muka da hanya kenan ba za mu tsaya mu gaisa ba.
Ban kwana? Da kai wa za ka yi ban kwana? To ni bana fatan maka koma inda ka fito lafiya. Sannan bana fatan ka ƙara gani na a rayuwarka.
Ba da ma tunda na sha kuɗaɗe ai koma lafiya ban da ba zan da ci 'yan kuɗi na.
Salamu alaikum.
Hajiya Aisha, an dawo?
Yi wallahi na dawo Ummi.
Da sannu da zuwa.
Ummi, ina ƙara godiya ta a gare ki.
Godiya ta me kuma?
Zama wasilar gushewar damuwa ta mana.
Aba Aisha, ki daina wannan magana. Duk abin da zan yi don in ga kin fita a cikin wata matsala saboda kar ta haifo miki wata matsala, zan iya yi. Kar ki damu, wannan ba wani abu ba ne.
Na gode sosai. Ni yanzu bari in shiga cikin watsa ruwa.
Shikenan, idan kin fito ina nan. Tun da na shiga soyayyarka, na samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Kullum burina bai wuce na mallake ka ba.
Gaskiya ne. Na ji daɗi sosai. Sannan ina so ki sani a koda yaushe ina tare da ke, kina cikin zuciyata. Duk motsina ina tare da ke.
Ni kuma burina bai wuce in ga ka mutu ba.
Na mutu?
Na ga ka mutu akan soyayyata.
Kin ganki? To ai ni tunan na zama gawa. In dai akan ki ne. Da Allah ina so ki min alƙawari guda ɗaya. Ki min alƙawarin duk wuya da rantsi ba za ki rabu da ni ba. Sannan dukkanin wani abu da zai sa ki yi nisa da ni, dan Allah dan Annabi kake da ke bari ya kusanto ki.
Aka damu, in dai ni ce baka da matsala da ni insha Allah.
Kin yi alƙawari?
Insha Allah.
Promise?
Matar so ce.
Thank you.
Matar so ce. Matar so ce. Matar so ce. Matar so ce.
Zo nan, Umma, zo mun zauna. Ummi, na kira ki ne domin in fitar da zargin da yake cikin zuciyata, Ummi. Dan Allah dan Annabi ina fatan za ki gaya min gaskiyar abin da na tambaye ki.
Insha Allah.
Ni dai a tunanina yadda kike da hankali da nutsuwa, ba za ki taɓa yin amfani da wannan damar domin ki je ki damfara Alhaji wasu kuɗaɗe ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Damfara kuma Hajiya, ban gane me kike nufi ba.
Idan har ba ke kike buƙatar wannan kuɗin ba, ya za a yi Aisha ta je ta karɓi kuɗaɗe a wajen Alhaji kuma ke kina goyon bayanta har kina ikirari za ki amfani da hujjar da take cikin wayarki?
Wallahi al'azim ba ni da hannu akan kuɗin da Aisha za ta karɓa. Hasali ma ni ban san me za ta yi da kuɗin ba.
Amma baki san me za ta yi da kuɗin nan ba Ummi, har kike goyon bayanta?
Ni na goyi bayan Aisha ne akan a bata kuɗin nan saboda na fahimci kamar tana cikin wata damuwa ne. Kuma ni ma ba faɗa min ta yi ba. Kawai dai na fahimta ne akan yawan kukanta da rashin baccinta shi ne ya haska min halin da take ciki. Kuma ni a fahimtata kuɗin da Aisha za ta karɓa za ta yi maganin matsalar da take damunta ne.
Wannan wace irin matsala ce da take ɓoyewa har a ce mu mahaifanta ba mu san da ita ba?
Ba zan iya baki amsar wannan tambayar ba saboda ni ma na faɗa miki ban san abin da yake damunta ba. Kawai dai na san kuɗin da za ta karɓa za ta yi maganin matsalar ta ne, saboda haka ne na goyi bayanta, saboda kar wannan matsalar da take ciki ta je ta haifar mata da wata matsala.
Haka ne. Shi kenan, dama ita ce tambayar. Ummi, za ki iya tafiya.
Matar so, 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 matar so. Duk sharin kashi ɗan baya baka sa'a, matar da ke ta yi wa rabu.
Ya Umar, ka san menene yake bani mamaki?
A'a.
Wasu kuɗi ne nake so. To gaskiya suna da yawa. Sai na tambayi Daddy. A ranar da na tambayi Daddy, wallahi sai kawai ya hauni da faɗa. Har mari na yi a ranar. To amma abin da zai baka mamaki shine lokacin da na je in ƙara tuna mishi, yana cikin faɗa sai Ummi ta fito ta ce dole sai ya bayar da kuɗin. Kai tsaye ya je ɗauko kuɗin a tsorace fa.
A da Allah, a tsorace kuma?
Eh.
Wai kuɗin hannawa?
Miliyan 2.
Miliyan 2?
Eh.
To ke Aisha, me zaki da miliyan 2?
A dama wani uzuri ne zan yi da su, kuma har na riga ma na yi.
Daɗin ya ɗauki har naira miliyan 2 ya baki? Kuma a tsorace, kuma ba a san shi ba dalilin Ummi ta sa baki.
Abin ne yake bani tsoro, shi yasa na ce bari in faɗa maka.
Wai me yake faruwa ne? Yanzu ya baki miliyan 2 wai dan Allah?
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lamarin nan nasu fa akwai abin duba, Daddy da Ummi, Daddy da Ummi.
Duk sharin kashi ɗan baya baka sa'a, matar da ke ta yi wa rabu da'a.
Gaskiya dai.
Addini mafita ne a gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki. Matar so ɗabi'un tana da kirki.
Daman na zo ne domin in yi godiya musamman ga ɗiyarka wadda ta yaye min damuwa, ta sanya min farin ciki da ni da iyalina.
Ban gane ba, wace ‘yar tawa daga ciki?
Waccan 'yar aljanna.
Ya aka yi ta samu wannan sunan a gurinka, 'yar aljanna?
Abin da ya sa na ce mata 'yar aljanna, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani bawa da ya cire bawan shi daga kunci, to Ubangiji zai cire shi daga kunci duniya da lahira. Don haka shi yasa na kira ta da 'yar aljanna.
Sadakata, haka zancen yake. Amma wane kunci ta cire ka daga ciki?
Kuncin da ta cire ni daga ciki, 'yarka ta saya min gida, sannan kuma ta bani jali domin in ci gaba da juyewa, in ci gaba da kulawa da iyalina. Shi yasa na kira ta 'yar aljanna.
Amma kai kan me yasa za ka yi haka? Ni na taimake ka ne saboda Allah. Ban so wani ya sani ba. Don manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu kyauta da daman mu ba tare da hagun mu ta sani ba.
Ki yi haƙuri. Daɗi ne da farin ciki yasa na kasa ɓoyewa, shi yasa na zo da kaina don na faɗa masa kuma na gode masa.
Daddy, ka yi haƙuri. Na yi maka laifi. Na yi hakan ne kawai don in maka tanadi.
Ba ki min laifi ba. Kin yi abin da ya dace. Allah kuma ya miki albarka. Ki kuma ƙara tuna hadisin da ya faɗa na duk wani bawa da ya cire wani bawa na Allah damuwa ko kunci da yake ciki, Allah ba zai ƙyale shi haka ba, shi ma Allah zai cire mishi damuwarsa duniya da lahira. To ai ko wannan koyin da kika yi kaɗai ya isa.
Ai ni da ka ganni Alhaji, na kasa cewa komai saboda jin daɗi. Wallahi. Wannan abin da ta yi ai yayi. Allah dai ya sa muku albarka. Allah ya saka muku da alkhairi. Shi yasa kaga Alhaji, wallahi zargi ba shi da kyau.
A ba shi da shi yasa ai manzo Allah ya ce kar ma mu yi. To yanzu muna da ɗiyar da za ta iya wannan aikin lada. Kai, Allah ya muku albarka. Masha Allah. To mun gode, Allah ya saka da alheri.
Ni ke da godiya, na gode Alhaji. Allah ƙara rufa asiri. Na gode.
Na faɗa miki Umma ta ji zancen nan amma kin ƙi yadda. Ke baki lura da yadda yanzu kaf duk wani motsin mu akan idonta ba?
Zuciyata ta ƙi amincewa da jinta. Kuma idan har ma ta ji, to gaskiya ba ta fahimta ba.
Me zai hana wanda ya ji ya fahimta? Kar ki manta duk maganar fa da muka faɗe ta.
Haka ne, amma duk da haka zuciyata ba za ta gamsu cewa ta ji ba.
Ni kuma zuciyata ta gamsu akan cewa ta ji. Kuma kar ki manta wannan jin nata barazana ne a gare shi. Dan kai tsaye rugujewar wasan kwaikwayon da muka shirya ne. Kuma daga ƙarshe dai asirinmu ne zai tonu, ko kuma in ce asirina.
Kar ki damu, tunaninki ba zai faru ba, domin ɓarawo yana tunani biyu ne kafin ya satarsa. Na farko, yana tunanin yadda zai biye satarsa cikin sauƙi, sai kuma tunanin yadda zai kuɓutar da kansa idan har rana ta ƙwace masa. Shi kuma mai kaya tunani ɗaya yake yi, tunanin yadda zai tsare kayan shi daga ɓarawo.
Ban fahimce ki ba.
Za ki fahimta. Ina zuwa, mu je mu samu guri mu zauna.
Masha Allah, kin ga tunani ko? Yara kana kallon su kamar dolaye. Yara 'yan ƙanana ka ɗauka ba su da tunani, amma in suka yi maka wani tunanin sai ka ga babba ma ba zai iya wannan tunanin ba.
Gaskiya.
Dan Allah ji wani salo na fikira da dabara da hankali da tunani na abin da suka yi. Yanzu inda ba ta yi bayani ba, ba ta fita daga zargina ba. Amma kin ga yanzu yadda ta yi amfani da kuɗi yadda ya dace ta taimakawa wani bawan Allah da yake neman taimako. Haba, ba ki ji yadda ta burge ni ba wannan yarinya.
Haka ne. Ai ni kaina ba don sun zo sun warware wannan al'amarin ba, da kullum a cikin zargin su nake.
Ta haka ne abin. Allah dai ya musu albarka. Amma dai ta burge da gaskiya, wannan tunanin babba ma ba zai yi shi ba. Ka taimaka wanda yake neman taimako a lokacin da yake buƙatar taimakon nan, ai babban jihadi ne. To yaya?
Daddy, zan tashi ma tafi makaranta.
Gwanda dai ka shirya ka tafi makaranta. Ita makaranta ita ce gatan duk wani yaro ko kuma duk wani wanda ya taso ma abocin ilimi.
A'a, ƙwarai da gaske.
Makaranta ita ce gata, ka koyi duk abubuwan da ya kamata a koya a makaranta.
Musamman shi namiji.
To masha Allah.
In bai karatu ba ma me zai yi? Nan gaba ai shi zai kula da rayuwarsa, ko ba gaskiya ba?
Sosai.
Karatun ai shi ne zai fishe shi.
Mutane ne suke raina abin da makaranta za ta iya. Wato shi ilimi shi ne gatan duk wani yaro.
Gaskiya ne.
Akwai abin da nake yawan gaya wa yara idan suka zo, sai suka ji yaro yana cewa, "Daddy, in an je makaranta yau ai ba za su zo ba, malaman ba su zo ba" da sauransu, sai in ce, "Je ka." Idan ka je, mu'amalar ka tsakaninka da 'yan uwanka a makaranta shi ma wannan babban ilimi ne. Mu'amalarka da masu aikin makaranta da waɗanda suka fi ka, seniors ɗinka, da kuma ma'aikatan makarantar da malamai, ita ma wani karatu ne, wani ilimi ne na daban. Amma ba su gane ba sai sun girma. Allah dai ya samu dace.
Amin ya Allah. Tambaya nake so in maka dama, Umar.
Tambaya kuma, Umma?
Kwarai da gaske.
To ina ji.
Kana da sa hannu ko masaniyar Aisha ta karɓi kuɗi a wajen babanku?
Wallahi ban da masaniya, Umma.
Baka sani ba?
Amma kuɗi ta karɓa kuma yaushe, Umma, kuma hannun kuɗin?
Shikenan, tunda baka sani ba. Ka je makarantarka kawai, in ya so in ka dawo sai mu ci gaba da maganar.
To shikenan Umma, bari na ci.
Kin ga Ummi, ba fa zuwa muka yi a nan ki mana drama kina kuka sai ka ce ana ɗaukar shirin wasan Hausa. Daga ni har Alhaji Abba kowa yana da aikin da yake yi. Kin zo kin samu a gaba sai kuka kike yi. Ki faɗa min me yake faruwa, wannan abin da kike yi me ranar shi ne? Ba za ki faɗa min ba?
Ina fara kuka ne yaya, kafin kai ma ka fara naka.
Kafin yi nawa? Kina so ki ce min abin da za ki faɗa min ni ma zai saka ni kuka?
Na tabbatar abin da zaka gani a wayan nan kai ma zai saka ka kuka.
Kina so ki ce min abin da zan gani a cikin wayan nan zai iya saka ni kuka?
Saboda bakin ciki shi.
Bakin ciki?
A wancan lokacin dama bani da hujja ne, amma yanzu Ina da hujja ga ta a wayata.
Kar fa ka manta wancan lokacin ma da ta tara mu, shashanci ta zo ta nuna mana. Wannan yarinyar da nake ji tana da son ma'abociyar son raha ce da annashuwa. Kinga tashi ki koma ɗaki. Tashi ki koma ɗaki.
Alhaji Abba, ba ni bidiyon gani menene?
Ba sai ta baka ba fa. Kar ka da Allah mu ƙyale yarinyar, shashanci ne. Kinga bashi da Allah.
Batta Alhaji Abba. Da Allah ba ni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Matar so ce, matar so ce, matar so ce, matar so ce, matar so
Yawwa. Ana ma tuna. Ke Aisha.
Na'am Daddy.
A ɗakin nan ke da Ummi ne ko?
Eh Daddy.
To daga yanzu ki bawa Ummi wannan ɗakin. Ke ki tashi ki ɗauki kayanki ki koma ɗaki kusa da ɗakina. Kin ga ma ya ma fi AC, ya fi sanyi. Ki koma ki bar mata nan wancan ɗakin. Kin ji ko?
Duk sharin kashe ɗan baya baka
Yanzu fa.
Kamar yaya?
sa'a, matar da ke ta yi wa Rabbu ɗa'a, addini mafita ne a
Alhaji, ya za ka yanke wannan hukuncin? Ka ce ka raba musu ɗakin kwana ita da Ummi.
Ya za ki min wannan tambayar?
gunki, riƙe abinki maza ki
Menene dan na ce na raba su ɗaki?
To me dalilin ka tsakani da Allah da Annabi?
kama
Hmm? In an tambaye ka dalili kai sai ka zo ka hayyake ka ce ba haka ba.
To dalili shine ina son su sha iska. Kuma ɗakin nan ya yi musu ƙanƙanta su su biyu. Bayan wannan kuma esin ɗakin nan ba ta yi sosai. Da haka idan aka raba su, ita ta koma wancan, dan na ga esin ma ya fi ƙarfi, ke ki karɓi wancan dan na san ki da jin zafi ko? Eh, ba wani abu ba ne.
Wallahi ni dai gaskiya ba na son rabuwar Ummi da Aisha saboda Ummi tana ta girma Aisha, tana dan ba Aisha shawarwari. Sun shaƙu yaran nan, tsakani da Allah a ce an raba su, menene dalilin haka?
Kin ga ina da dalili na fa. Yawwa. Kuɗina ne, arzikina ne, gidana ne, ‘ya'yana ne,
Matar so, matar so,
dukkansu kuma ina da hurumin da zan iya cewa ga abin da nake so, kuma abin da babba ya hango yaro ba zai hango ba. Ni akwai abin da nake hange. Don haka sankarau ake yanzu ma. Ni ba na son a ce, amma gwanda at least kowa ya samu privacy. Ita tana ɗakin ta, ita ma tana ɗakin. In ban ba su ɗakin ba, aljanu ke so su tattare a ɗakunan? Ina da falo ya fi biyar a nan, ina da ɗakuna sun fi guda 10 a cikin gidan nan, shikenan. A kai ku sakata ku hala, kin ji ko? Ki koma fa. Daga nan gurin ki ɗauki kayan ki ki koma can ki bar mata wannan ɗakin. Kin ji ko? Yawwa.
Matar so ce, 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 matar so ce.
A gaskiya zuwa yanzu ko na matuƙar sallama wa tunaninka. Na yarda cewa fa tunaninka ya fi namu.
So ai Aziza, baki ga komai ba. Ni tunani na yafi ƙarfin wata naira miliyan 2. Saboda me zan wata miliyan 2 zan je ina wani ƙaramin tunani?
Kamar ya kenan?
Na ji daɗin tambaye ki. Tunani na yana kan mahaifin Aisha. Mahaifin Aisha yana matuƙar ƙaunar Aisha kuma yana da kuɗi na tashin hankali. Kin gane? Duk abin da Aisha ta ce tana buƙata Yana yi mata. Ni kuma na shaƙe wuyan Aisha ta sama, duk abin da nake buƙata sai ta bani. Zan matse ta ta bani kuɗi, dai ta matsi mahaifinta ya bamu kuɗi. Kin fahimce ni?
Faruk, gaskiya yanzu na fara jin tsoron kwakwalwarka saboda kana da mugun lissafi. Amma kuma ka san har na dan fara jin tausayin Aisha. Asarar za ta mata yawa, ga asarar jiki, ga ta mutunci, ga ta kuɗaɗe, kai. Dukan ya mata yawa, a ɗan agaza mata mana, a tausaya mata kaɗan.
Tausayi? A duk mai kuɗin da baya jin tausayin talakawa. Mu man aiki biyo ta kansa ba za mu taɓa jin tausayinsa ba. Ina fatan kin fahimce ni.
Kuma fa haka ne, amma kuma ina da magana.
Ina sauraron ki.
Zuwa yanzu ya kamata a ce an fara yin maganar auren mu ne da kai.
Kina sauri ne?
Na mallakin ka ba?
Yanzu kafin nan ya kamata mu je ki fara dandalar arziki, mu dan biya dan shopping, kin gane, mu samu boutique mai kyau. Inda saboda ina son dan canza dressing ɗina kamar set 30 haka, kin gane? Ah, to naira ta sauka.
Gaskiya ka fi ni buri.
Ah, ai ni buri na babba ne hajiya, ko ai burin ku kalilan ne mata, baya wuce sarga, dan kunna riga, sai jaka, shikenan, sai wayar hannu. Ni kuma kuɗi nake hange man sai ba. Oya, let's go.
Baby.
Haba, tun da na zo wajen nan muke zaune kike zubar da hawaye. Dan Allah dan Annabi na roƙe ki, ki faɗa min abin da yake faruwa mana, me aka yi miki? Wani ne ya miki laifi?
Umma, na cuci kaina. Na zalunci kaina da na bakanta muku zuciya.
Wani irin bakanta rai? Wani laifi kika yi mana?
Haba Umma, kar ki kamar baki ji hirar da muke da Aisha jiya da daddare mana.
Hira? Ni da na shiga na same ku, kuna raha, kuna ta wasa da dariya, kun haɗa kanku, ainihin shakuwarku da kuka yi Ummi, wallahi ba ƙaramin farin ciki nake yi ba. Saboda ni daɗi nake ji, na san kina ɗora ta akan hanya. Yanzu abin da ya faru akan magana kuɗin nan ma ai na san saitin ki ne. Tsarin ki ne kuma kika ɗora ta akan hanya abu yayyo. Haba Ummi, babu wani bakanta mana rai da kika yi. Kin ji ko?
Ke ce matar so a bar san kowa.
Dan Allah Ummi ki share hawayenki. Ki share hawayenki. In dai akan wannan dalilin ne, to wallahi ni ban ga komai fa ma a tsakaninku. Ni dai kawai na san kuna raha da juna ke da Aisha. Kuna cikin nishaɗin ku. Ki share hawayenki, kin ji ko? Kwantar da hankalinki.
Shikenan Umma, ina so in ɗan fita waje in shiga iska.
Babu damuwa. Je kin ji?
Mai kyawun hali sannan ga tarbiyya. Ke ce matar so, tana da haƙuri ga kuma tarin ilimi. Ke ce matar so. Ha, matar so.
Kin gani ko? Daman sai da na faɗa miki, yanzu ta gane ko?
Bata gane komai ba, kuma bata fahimci komai ba.
Amma ya na ga yanayinki ya nuna kamar kin yi kuka.
Ba fa alamu ba ne ba, kuka da gaske ne.
Kuka? Me yasa ki kuka?
Duk salo ne da na yi amfani da shi don gaggauta gane abin da yake ranta. Ma'ana dai kukan ƙarya ne don in shigar da wasi-wasi a cikin zuciyar Umma.
Kukan ƙarya? Tab, sannu Ummi. Gaskiya lamarin ki sai ki. Wani ai sai za ki iya yin wasan kwaikwayo don su ne nan da nan za ki ga sun yi kuka. Haka nan ba wani dalili.
Haka ake yi domin fusgo hankalin wanda kake ƙoƙarin samun wani abu daga gare shi.
Gaskiya ne, amma ya aka kika gane bata fahimci komai ba?
Yabawa ta yi sosai da ƙoƙarina, sannan kuma ta ƙara min ƙarfin gwiwa ganin yadda muka shaƙu ni da ke, tana ganin cewa ina baki shawarwari masu kyau, ina ɗora ki a hanya.
Tab, sannu Ummi, wannan shi ake kira da Shaka Tafi Traveling Agency. Gaskiya kin yi ƙoƙari.
An kwasha su, an tafi don ba abin da suka gane.
Soyayyar wanda yake ɗauke da soyayyarka ita ce soyayya mai gani kuma mai idanu. Amma soyayyar wanda baya son ka ita ce makauniyar soyayya. Kuma samsam ba ta ɗauke da farin ciki ko da kuwa an yi aure.
Yi min dalla-dalla da zan fahimta.
A baya ka tabbatar min da cewar za ka aure ni, amma babu soyayya ta ko da ƙwayar zarra a zuciyarka.
Kin san me yake faɗa kuwa?
Ka roƙi Ubangiji akan Allah ya saka maka abin da na yi wa Rahama, kuma Allah ya karɓi addu'arka. Yanzu na shiryu, kuma na tuba na dawo daidai insha Allahu.
Allahu akbar. Allah mai girma, lallai Allah ya gaskiya. Dama Ubangiji ya ce yana gaggawar ansar addu'ar wanda aka zalunta. Allah na gode ma. Babu damuwa. Allah ya sa ki fahimta kuma ki gane dukkanin wasu ɗabi'unki da yake yi ki gyara. Ina miki fatan nasara.
Kin ce min in zo. To gani na zo, me yake faruwa?
To ai ni ƙawata ban ma san ta ina zan fara ba, domin na tsinci kaina ina jin kunyar ki.
Kunyata kuma? To ya aka kika bari kunyata ta shige ki?
Dalilin kenan da yasa na kira ki dan na gaya miki.
To ina jin ki.
Zan faɗa miki, amma fa sai kin rufe idonki.
Rufe idona kuma?
Ke dai kawai ki abin da na faɗa miki.
Yau dai ban san me kike ji da shi ba, Rukayya. To shikenan, na rufe.
Abin da nake son gaya miki shine ban ankara ba kawai na waye gari da soyayyar yayanki Yaya Adam.
Rukayya, da gaske ke?
Wallahi ba tun yanzu ba. Na daɗe ina da kwan soyayyarsa tun kafin rasuwar matarsa.
Dan Allah, Rukayya, da gaske wannan magana ba da wasa ba?
In rantse miki da Allah kuma ki dinga dawo da magana baya.
Alhamdulillah, Allah na gode maka da ka ƙara bawa yayana mace ta gari mai amana.
Na gode da wannan kyakkyawan zaton da kika yi a kaina, ƙawata.
Amma me yasa tun farko baki gaya min ba, Rukayya, sai yanzu?
Me kike faɗi haka ne?
Ina nufin tun farko da na san kina son shi, to da bai kawo yanzu ba, da na sa shi ya sake aure. Daman abin da yasa nake ta tunanin ban san wacce kalan mace yaya zai je ya auro mana ba, ban san wani irin hali ne da ita ba.
Sai dai kuma kin manta ni ce kawai nake son sa, babu tabbacin zai so ni.
Kar ki ƙara wannan magana saboda ina miki kyakkyawan zato kuma ina mai tabbatar miki insha Allah zai karɓi soyayyarki.
Akwai nauyi da kunyar da nake ji. Ba zan iya tunkararsa in gaya masa ina son sa ba. Kin ga kuwa jiran gawan shanu kawai nake, ƙawata.
Kar ki damu, tunda na sani kamar ya sani ne, kuma insha Allah zan tsaya in ga tabbatuwar abu.
To Allah ya sa.
Kai, Allah ya shirye ki wallahi. Hau saurin cewa kike amin.
Kwata-kwata zuciyata ta ƙi samun nutsuwa da kwanciyar hankali, kullum cikin fargaba nake. Na rasa yacce zan yi hankalina ya kwanta.
Ai ba za ki taɓa samu ba. Ba za ki taɓa samun kwanciyar hankali ba.
Me yasa ka ce haka?
Saboda kin zalunci bayan Ubangiji. Shi kuma Ubangiji baya taɓa ƙyalewa an zalunci bawansa sai ya ɗaukar masa fansa abin da aka yi masa. Ko da kuwa anan ne ko kuma a can lahira.
Amma wace hanya zan bi Ubangiji ya gafarta min?
Sai kin ɗauke gafarar ɗaukacin al'ummar da kika zalunta bayan Allah, sannan za ki samu kwanciyar hankali. Wannan alƙawari ne na Allah.
A ina zan samu rahamar na roƙi gafararta?
Maganar gaskiya, a yanzu ni ban san inda Rahama take ba, kuma ban san a ina za ki same ta ba. Sannan ko da kin same ta a yanzu, ba na tunanin za ta iya yafe miki kai tsaye.
Me yasa?
Saboda fushin da mahaifinta yake a kanta. Amma hanya ɗaya ce nake ta tunanin idan kika bi ta za ki iya samun yafiyarta. Shine ta hanyar gusar da fushin mahaifinta a kanta. Sannan fushin mahaifinta ba zai taɓa gushewa ba har sai gaskiya ta bayyana akan cewa ba a saranta aka yi wa'annan hotunan ba. Sannan har suka bayyana idon duniya suka gani kuma salaki.
Turƙa shi. Ba ka tunani su je su shigar da ni ƙara gurin hukuma idan na gaya musu gaskiya?
Babu mamaki ne sun aikata haka, amma ke kuma yin hakan ai shine mafitaki.
Amma babu wata mafitar sai haka?
Gaskiya inda da gaske gafara kike nema, babu wata mafita in ba wannan mafitar da na gaya miki ba.
Matar so, matar so, duk sharin kashi ɗan baya baka sa'a, matar da ke ta yi wa rabu ɗa'a. Addini mafita ne ya gunki, riƙe abinki maza Ki kama kanki. Matar so ɗabi'un tana da kirki, wa za ya so ya mallake ki?
Wata kun saboda kwanaki kin same ni a gidanku, shi yasa kika gaya min maganganu san ranki ko?
Malama, ya zaki zo ki samu mutane suna zaman su kawai ki fara gaggaya mana magana?
Kin ga malama, dakata. Babu ruwanki a ciki, kuma kar ki saka kanki a cikin wannan lamarin.
Babu ruwanki Aisha, ki shiru kawai ki ƙyale ta. Shin abin da na faɗa ƙarya ne? Ba dan Allah ya haranta fallasa sirrin wani ba, da na fallasa naki in ga abin da zaki.
To idan ba tsoro ba ki ce tak.
Tak in kin isa ki abin da Kar ki soma, kar ki kuskura ki saka ƙazamin hannunki a fuskarta. Aisha, zo mu tafi.
Matar so, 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 matar so.
Ummi. Lafiya kika zo nan kika zauna?
Lafiya ƙalau.
To muna can an gama abinci ke ake jira, kya zo ki zauna a nan?
A'a, ku ci abinci.
To ke me kika ci zaki ce mu ci abinci kawai?
Babu, kawai na ji ciki na kama a ƙoshe yake. Ku ci kawai.
Shikenan. Idan har Alhaji ya dawo, wataƙila shi zai saki ki zo ki ci abincin ko?
Karkai hiyana, an aminta da kai karkai hiyana, aminin ka karka sa shi a rana. Oh, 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 oh.
Aisha.
Na'am.
Me faru da Ummi?
Me kika gani?
Na ga cewa tun da kuka shigo, ko zama ba ta yi a cikin falon nan ba, ta tafiyarta. Na bi ta kuma yanzu na ce mata ta zo abinci ta ci abinci, ta ce ba ta ci, ta ƙoshi.
Ba ta jin yunwa kuma?
Warai da gaske.
Ita fa ta azazzalin daga inda muke ta ce yunwa take ji, mu dawo gida za ta ci abinci.
A to ina ga wataƙila a inda kuka je ta ci ko ta ƙoshi.
A'a, gaskiya ba mu ci komai ba.
To kin ga hakan yana nuna cewa akwai wani abu da yake damunta kenan, akwai matsala ko?
Bari in je in same ta, Umma.
Je ki same ta.
Allah taimake ki. Ki dinga yin haƙuri da ki. Ita rayuwar duniya duk abin da ka ɗauke sauƙi sai ka samu sauƙi. Ki sassauta zuciyarki wannan takura ranki daɗe, ki haƙuri. Ki haƙuri ranki daɗe. Allah ya huci zuciyarki.
To kai me naka da damuwar? Dan shi shige. Abin da ba a saka ba kana son shiga.
Ke haka Aisha? Me yasa ki dinga treating Aisha haka? Dan Allah ka yi haƙuri.
Na Na gode.
Ka yi haƙuri.
Na gode.
Ummi, kada a ce maganar nan ce take damun ki a yanzu.
To, su Aisha manyan chatting. Chatting, chatting, chatting ba dare ba rana. Ke ba ki tsoro ki je kina chatting da aljani ne?
Aljani kuma? Kin gani ne malama, dakata.
Ki sa mun shakku a zuciya.
Kai jama'a.
Ah, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannun ku.
Yawa, sannu da zuwa.
Yawwa.
Kawo karɓa nan je in ajiye.
Ce matar so a bar san kowa, mai halin kirki a bar aikewa.
Sannu ko?
Yawa, sannu. Ya auta iyayen tata.
Kaga bana son sunan da kake faɗa min, wallahi zan haɗa ka da Daddy.
To shikenan, ya haƙuri, na daina.
To, kun fara halin naku ko? Me ya faru na ji ana cewa ba za ka sake ba? Eh?
Rabu da ita. Girma ne ba ta bani kawai. Hai. Gaskiya yau na magaji sosai wallahi.
Ayya, ka ci abincin ma ba za ka iya ci ba, sai dai in baka da kaina.
Wallahi ko da kin kyauta.
Kun ga malamai, ni na ga tattabar ma, ku tashi ku fita, in so sai ku yi soyayya ku a waje. Tunda dai daman ni a nan ku zo ka same ni.
Yanzu ke banda abinki Aisha, mu ne fa manya. Ke kin taɓa gani inda yayu suka tashi suka bar kankan wasu? Sai dai ke ki tashi ki fita ki bar mu a gurin nan.
A'a, to ai a nan ku zo ka same ni.
Kin ga, kin san me zai faru? Wannan fa ƙyale ta, abokin faɗa take nema. Kawai tashi mu fita mu ƙyale ta.
Gaskiya gwara mu fita, saboda idan yara suna zaune a guri bai kamata manya su zo su zauna ba ko?
Mai kyawun hali sannan ga tarbiyya, ke ce matar so.
Matar so, matar so.
Me yasa ka tuna min da bakin ciki a lokacin da nake cikin farin ciki?
Au, yanzu tambayar cika min alƙawarin shine bakin ciki?
Ba shi ba ne ba, labarin abin da ya faru shine abin bakin ciki.
To ina sauraron ki, me faru?
Wai kaman kunci na Nafisa za ta kalla ta mara?
Mari?
Kwarai kuwa.
To akan me? Akan wani dalili kuma?
Akan nuna maka ainihin siffarta da na yi a lokacin da ta zo gurinka.
Gaskiya na ƙara yadda lalle lalle Nafisa bata da hankali, tuban mu zugu kawai ta.
Ai wallahi da na san gidansu, har gidansu zan je in ɗauki fansan marar da ta mun.
Au, kina nufin baki san gidansu ba? To wani irin ƙawance kuka yi kenan?
Ƙawance ne irin na makaranta kawai. Lokacin da muna makaranta, hostel ɗin mu ɗaya da ni da ita a Katsina. Daga baya na fahimci kamar tana da ɗabi'a irin ta bin maza. Sai na kira ta don faɗa mata gaskiya. Hakan sai ya zama laifi. So, bayan mun gama karatu, ta tafiya ta garinsu. So ban ƙara ganin ta ba sai kwanan nan da na ganta. Muka haɗu da ita take faɗa min cewa ta daɗe a nan. To ta yi ta yi nuna mata gidanmu da ahalina, na ƙi nuna mata saboda sanin ɗabi'arta ta banza. Ashe hakan mutunci ne a gare ni, saboda idan ba haka ba za ta zo ta ɓata min kariyata a banza.
To shikenan, ai sai ki manta da magana tunda labarin ya wuce. Alaƙa ce kuma kin datse ta.
Ba shi kenan ba. Yaya Umar, idan dai ban aikata mata wani abu ba, to ba shakka sai na haɗu da ita na rama marina.
Kai, a wai ke mun fito wajen masa da kika biyo mu?
A'a, to ni mai ya ce da ku ban ni kaɗai a ciki?
Amma da kin san zancen soyayya muke yi ko?
Ni ban hana ku hirar soyayyar ku ba, ai kawai dai ni ma na biyo ku a matsayina na 'yar uwarku.
To shikenan.
Ke ce matar so a bar san kowa, mai halin kirki a bar aikewa.
Ƙwarai ma kuwa.
Aziza ta wacce take bin maza?
Sosai ma.
Bayan na gama yadda da ita, na gama sata a matsayin wadda zan aura?
Sosai. Yaya, ranar muna tafiya akan hanya ni da ita za mu je unguwa. Kawai sai na ganta da wasu mutane suna cece kuce, ashe 'yan hau ne irinta. Ni ban ma san ta san su ba. Kawai sai suka haure da faɗa. Me zan yi, me zan yi? Kawai bayan mun tafi gida kawai sai na je na bincike a kanta, saboda ni ban yarda da tarbiyyanta ba. Kawai aka ce min wai ashe ta taɓa zubar da ciki a mata operation.
Me? Ciki?
Sosai ma kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma yaya, dan Allah ka yi haƙuri. Na san ni ce silar haɗa danƙon soyayyanka tsakaninka da ita, amma dan Allah ka yi haƙuri yaya.
Ba matsala, karki damu, ba zan baki da laifi a ciki. Asali laifin laifi na ne, tunda ni har na yarda da ita 100% ban yi bincike a kanta ba. Alhamdulillah ma da na samu wannan labarin ba tare da mun ba sai bayan aure a ce kuma ga abin da ya faru tsaka ake ya faru kafin aure.
To shikenan yaya, Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi.
Ba komai. Amin ya rabbi. Sai an jima.
Bari in je yaya.
Matar so, duk sharin kashe ɗan baya baka sa'a, gun matar da ke ta yi wa Rabbu ɗa'a. Addini mafita ne a gunki.
Aisha.
Riƙe abin maza ki kama kanki.
Aisha! Aisha!
Matar so ɗabi'unta na kirki.
What? Kuka? Menene ne faru?
So ya mallake ki.
Ba komai.
Ba komai. Ina kallon idaniyanki suna zubar da hawaye kina kuka kina gaya min babu komai. Menene ya faru ki gaya min nace?
Ya Umar, don Allah ka fahimce ni abin da zan faɗa maka. Ba laifina ba ne ba, kuskure ne kuma kowa yana yi, sharrin shaiɗan ne wallahi.
Ba za ki gaya min ba. Duk duniyar nan kina da kamata? Kina da wanda ya fi ni? To ki gaya min abin da yake damun ki.
Ina saurayi na Faruk.
Shi ne cewa ya son ki komi?
A'a.
To menene?
Shi ne ya sa mishi bidiyon tsiraici na tura mishi. Na tura mishi.
Bidiyon jikinki Aisha? Kin san me kike faɗa kuwa? What? Bidiyo? Yanzu har akwai soyayyar da za ta sa ki ɗauki bidiyon jikinki ki tura saurayinki? Yanzu ko mijinki ne ya kamata ki yaka?
Saboda soyayya ne, don Allah ka fahimce ni. Ina kuɗin da na je ina neman a wurin Daddy kwanaki.
Faɗi ina jinki.
Daman shi ya ce in bashi.
Ehem. Ni na ji.
Na je na kai mishi, yanzu kuma wasu yake nema. Ban san ya zan yi ba.
Neman wasu a wajenki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu wannan miliyan 2 kin tabbata shi kika ba su? Shi yasa Aisha a lokacin na ce me kika gaya mu. Ni yayi mamaki ma da Daddy ya ɗauki kuɗin ya ba da. Amma ki sani duk wannan abin da ya faru ku kuke jawo kanku. Na sha miki nasiha, na sha jan kunnenki akan cewa in za ki fita ki dinga sa hijabi, amma ba ki ji. Sai ku je ku shiga duk yadda kuka ga dama, ku ɗame ku yi. Yanzu wannan shigar ta dace da addinin ki, ta dace da al'adarki? To ki sani dukkanin wani abin da yake samun ku, ku kuke jawo kanku. Duk wacce ta je ta sitirta kanta, ta mutunta kanta, to mutanen kirki ne za su gurinta. Duk wadda ta je ta wulaƙanta kanta, ta banzatar da kanta, haka zalika mutanen banza ne za su zo gurinta. Ai haka ne, tamkar kin ɗauki daddawa ne kin sa wa ɓera. Duk wadda ta zo ta saki jikinta ta tafi, samarin banza ne za su biyo ta. To ki sani ba ma ke ba, dukkanin wasu mata da suke fitowa suna yawo suna sa ɗamammun kaya, suna sa kaya wanda ransu yake so, suna ɗamewa, suna nuna tsiraicinsu, suna ganin haka cewa su haka shine wayewa. Duk wayewarsu, to ki sani har yanzu ba su kai akuya ba, ko ita ko tinkiya. Saboda me? Su ne suke yawo tsirara babu komai a jikinsu. Ƙarshen wayewa kenan. Duk yar da take ganin cewa wayewa addini ba ita ce ɗauka a matsayin wayewa ba, to ta halaka. Saboda kamar yadda na gaya miki, akuya, tinkiya su ne suke yawo tsirara. Kin ga in wayewa kuke tunani, to su ne ƙarshen wayewa. Kin ga ko in mace bata zama haka ba, ba za ta burge mutane ba. In dai haka ne wayewa. Saboda haka abin da manzon Allah nan ya faɗa akan shi ya kamata a tsaya, akan shi ya kamata ku dawwama. Shine kawai mafita. Wannan nasiha ce. Saboda haka yanzu ki kwantar da hankalinki. Amma zan miki wonin guda ɗaya, kada ki sake fita babu hijabi. In na sake ganin ki babu hijabi, duk abin da ya faru da ke yi kika ga. Zan sayar da za a yi, zan je yadda za a yi in neme shi. Ma nan ba sa.
Yanzu akwai wanda ke san wannan maganar bayani?
A'a babu, ba wanda ya sani.
To kada ki sake kowa ji, kowa ma kake gaya mata ko daɗi. Saboda bana so ranta ya ɓaci. Sannan kuma in wannan magana ta fita mu kan mutum ban mana mu kunya. Saboda za a ce ƴar gidan mu ce ƙanwata ce. Saboda haka ni zan shige miki gaba duk yadda za a yi. Kuɗin ma da ya karɓa wallahi sai ya dawo da su, bai isa ya ci su ba. Ɗan banza. Mu je, ki daina kuka. Mu tafi.
Wallahi, ki gaggauta shirya ni tsakanina da yayanki. Saboda na san ke kaɗai ce za ki je ki zayyana mai siffata wallahi.
Ƙwarai kuwa.
Kika ce ƙwarai kuwa? Da ƙarfin gwiwar ki kike gaya min cewa ke ce wacce kika je kika ɓata ni a gurin sa.
Abin da yasa na gaya masa saboda na san kina da mugun hali, sa'annan kuma kina biye-biyen maza. Sannan a haka kike tunanin har za ki iya auren yayana?
To me yasa za ki gaya masa? Alhalin na gaya miki cewa muddin da zarar na aure shi zan daina abin da nake yi.
Ta ina za ki daina? A haka?
Yau ɗaya kin yi aikin hankali saboda kin gano asalin siffata da kuma takuna. Amma ina so ki sani cewa hakan da kika yi ba zai amfanar da ke komai ba. Saboda muddin ban samu abin da nake so ba, ke ma ba za ki samu abin da kike so ba wallahi.
Me kike nufi?
Ina nufin rusa soyayyarki da Adam. Tare da bankaɗo asirin kewace ce a gurin Faruk.
Haka kika ce?
Ƙwarai kuwa.
Haka kika ce? Mu zuba mu gani.
Ɗan halakka fasa, shege sai yanka. Kai?
Assalamu alaikum. Aisha. Wai motar Alhaji Adam na gani yayin Ummi?
Eh, shi ne tun ɗazu ya zo.
To amma me yasa bai shigo ciki ba?
Saboda daɗi baya nan, amma ai sun gaisa da Umma.
Ok, ya shigo sun gaisa?
Mm.
Ki yayi ba dama, amma kin san me ban mamaki?
A'a.
Na je gurin shi za mu gaisa, na ji Ummi tana wai ita ɗauke ta daga nan gidan a maida ta ƙauye kawai.
Ƙauye kuma?
Wallahi ne ma abin ya ban mamaki.
To me aka yi mata?
To shine ne ma ai na yi tunanin ma kin san wani abu daga ciki. Amma Ummi ba zan faɗi ke mata kenan ce za ki na cikin wannan gida irin wannan ya kata. Ba ta kura ba komai kuma ba ta da wani hujja a maida ta ƙauye. Dan shi maganar da yake gaskiya in dai bata kame hujja ba zai maida ta, kuma na san ba ta da wata hujja. Amma kuma uwa tana cikin damuwa ba.
Kawai dai kwana biyu kamar na ga tana cikin damuwa.
To Allah ya sauƙi.
Amin.
Allah ya sa a gano bakin zara.
Amin.
Aisha, ke me haka lafiyar ki kuwa? Magana nake miki, me yake faruwa? A'a. Aisha, inna lillahi wa inna. Aisha, me yake damun ki? Hasbunallahu wa ni. Aisha! Bismillahir rahmanir rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salamu alaikum. Ina lafiya Alhaji? Aisha ce ta yanke jiki ta faɗi ta suma. Dan Allah dan Annabi ka ce ya hanzarta ya zo shi. La haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. Aisha, ke Aisha, me yake damun ki? Aisha.
Na kira ki ne domin in miki tunatarwa dangane da na ga yadda Ubangiji ya karɓi addu'ar mu. Kin shiru kin watsar duk da abubuwan da yake. Na ga ya kamata in kira ki in ƙara miki nasiha akan dukkanin abubuwan da yake na kwale-kwalen maza ba rayuwa bace mai kyau. Ya kamata a ce ki daina.
Gaskiya Umar kai haƙuri, wannan ne ba zan iya ba. Saboda ina samun biyan buƙatata a koda yaushe idan buƙata ta taso min. Wannan ne ba zan iya ba, gaskiya kai haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nafisa, kada fa ki manta cewa nan ba madawwama bace ba. Lahira tana nan tana jiran ki. Tana jiran mu baki ɗaya. Inda kin san irin zunubin da Ubangiji ya tanadar ga masu aikata wannan abin da yake magana, da ba za ki kusanci wannan abin ba. Saboda san da Ubangiji yake mana ne ya ce mana wala taqrabu zina, kada ku kusanci zina. Kusantar ta ma Allah ya ce ka. Inda mai yin zina ya san irin Zunubin da yake ɗibo wa kansa da bai ma je ya aikata ta ba. Kuma duk mai aikata ta da ya san me yayi, to kai ma ya ɓata wa kansa lokaci wajen zuwa ya wanka. Saboda kana gamawa za a zama maka wannan abin a jikinka. Saboda lokacin mai aikata ta yake aikata ta, sai an cire masa gabaki ɗaya fatar jikinsa, sannan kuma Ubangiji ya cire masa imaninsa. Mutanen da suke aikata wannan abin kada su manta, duk wanda suke yi wa 'ya'yan wasu ne, iyayen wasu ne, surukan wasu ne, kakannin wasu ne. Kada ki manta, akwai wani hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wani ya zo gaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, ka bani dama na yi zina. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, zaka so a yi da mahaifiyarka? Ya ce a'a. Zaka so a yi da ƙanwarka? Ya ce a'a. Zaka so a yi da ƴar uwarka? Ya ce a'a. Ya ce to dukkanin wa'annan da na lissafo maka, uwar wani ce, matar wani ce, sarkar wani ce, kakan wani ce, duk wanda ka je kai da ita. Saboda haka yadda baka so a taɓa ahalinka, to kai ma ka keta ahalin wasu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara mana tuni akan cewa dukkanin mai yinta to baya tare da shi. Ya kamata al'umma mu lura da wannan. Zina ba ƙaramin lamari ba ce ba, babban lamari ce, babban bala'i ce a cikin al'umma. Tana janyo yaɗuwar cututtuka da bala'ai su dinga sauka a ban ƙasa. Allah ya hana, Allah ya hana, Allah ya hana. Sannan kuma dukkanin wanda yake yin ta ya ga ya ci gaba da samun arziki, to Allah ne ya mai talala ya ƙyale shi. Saboda zina tana nisanta bawa da arzikinsa. Ko da arzikinka ya taho gab da kai, a lokacin da mai yin ta je aikata ta, a lokacin an yi nisa da wannan arzikin, babu shi babu wannan arzikin. Zai kare a talauci, zai kare a wahala, zai kare a yunwa, zai kare a cikin bala'i a kodayaushe, saboda ya bar Allah, baya tare da Ubangiji. Babbar bala'i ce, ba ƙaramin masifa ba ce ba. Shi yasa Ubangiji sai kada ku kusance ta. Duk sanda Ubangiji yake wa bawansa, Allah ya fi mu san kanmu, amma ya ce ga azabar da zai aikata wa mai yinta in dai har ya mutu bai tuba ba. To saboda haka ina miki nasiha akan cewa dukkanin abin da yake samu banza ne, ƙazanta ne na duniya. Kuma dukkanin mai yi in ma yana yi ne ko dan yayi daɗi, to ba daɗi ba ne, wahala ce, masifa ce, tana yaɗa masifu da bala'ai da cututtuka a cikin al'umma. Ai ta sakawa da mutane bala'i. Saboda haka wannan ba ƙaramin lamari ba ne. Ina miki nasiha akan cewa ko me yake samu banza ne a banza, ki watsar, ki samu miji ki aure, ki koma ga Allah subhanahu wataala. Shine cin ribar duniya da lahira. Amma duk wanda ya mutu akan wannan turba, to sai abin da Allah yi.
Gaskiya wannan wa'azin naka ya tsuma ni, Umar. To, Allah dai ya shirya mu.
To amin. Allah ya sa mu dace. Allah ya sa masu yi su bari.
A'a, likita, ya za ka duba yarinya kuma ka juya ka ce za ka kama hanya ka tafi? Baka ce mun komai ba. Ai ko mutuwa yarinyar nan za ta yi, ya kamata ka sanar da ni abin da yake faruwa.
Da zan yi magana da Alhaji ne. Amma tun da kin nema zan gaya miki. Abin da ya sa ta faɗi ba komai ba ne ba, sai dai abin bai shafi abin da ya shafi aikinmu na likita ba.
To menene shi wannan?
Ba komai ba ne ba, zan so a ce ku nemi malamai masu yin aiki na gargajiya. Ina ganin kamar aljanu ne.
Aljanu?
Ƙwarai.
Me ya haɗa ki da aljanu?
Hello Alhaji.
Hajiya, magana ta gaskiya, aljanu ne akan yarinyar nan, domin dan sun kai guda 5 a kanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Aljanu malam?
Aljanu Hajiya.
Kuma idan ana so ta ci gaba da rayuwa, sai an gaggauta raba ta da su. Idan ba haka ba, zai iya yin sanadiyar rasa rayuwarta.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To ai malam, ba za a yi ƙasa a gwiwa ba. Ni ma ina so a gaggauta duk abin da ya dace za a yi wa yarinyar nan a yi mata don ta samu lafiya.
To Hajiya, sai dai mahaɗin maganin shine yake da wahala, domin za a kashe kuɗi sosai.
Malam, ko nawa ne? Ko nawa ne in dai yarinyar nan za ta samu lafiya, ni zan bayar. Wannan ba matsala ba ne, don Allah dan Annabi a taimaka a yi mata.
To shi kenan Hajiya. Wannan shine magana ta gaskiya.
Matar so ce, matar so ce.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abba, an kira ka a waya.
To waye?
Lamba ce ai ba suna.
Hello? Ah, Alhaji Adamu. Ai bana gida, bana gida. Na riga na fita.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Sallama ma bai kamace ni a gidan nan ba.
Ai na ɗauka baka kusa.
Ya za a yi ka sani dama? Ya za a yi ka sani? Ina ta kiran wayanka ba ka ɗauka mun waya. Shi yasa na kira matar. Da yake munafiki ne kai, gashi ka amsa.
Ai ni dama fita zan yi, na ce kawai bara in ce maka bana nan.
Ban taɓa sanin cewa Alhaji Abba kai munafikin Allah, munafikin Annabi ba ne. Maci amana. Ni zan ɗauko amana in danka a hannunka duk yadda nake da kai ka ci amana ta? Kai, Allah wadaran kai, Allah wadaran naka ya lalace wallahi. To duk abin da kuke ɓoyewa, ƙawarta ta sanar da ni.
Matar so,